Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 19 da mita 25 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Nabeela Mukhtar Uba ke fata kun wani lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji cewa shugaba Trump da Putin sun tattauna ta waya game da yaƙin Ukraine da kuma yadda za a kawo ƙarshen sa. Isra'ila ta ce manyan motoci biyar ɗauke da kayayyakin jin kai sun shiga Gaza bayan haramta shigar da kayan agaji na makonni 11. A Najeriya, wani rahoto da aka fitar a baya-bayan nan ya nuna cewa 'yan bindiga masu satar mutane sun fara ƙaura zuwa wasu jihohin sakamakon yakarsu da hukumomi ke yi a arewa maso yammacin ƙasar.
Kaimi da jami'an tsaro suka ƙara wannan sai ya kai ga 'yan bindigan suna guduwa daga wurare inda suka san ana kai wannan harare. Sabbin matsaloli na tsaro na ɓulla, misali yanzu a jihar Kogi da iyakar ta jihar Kwara.
Har wa yau a Najeriya, hukumar tace fina-finai ta jihar Kano ta yi ƙarin haske kan matakinta na dakatar da watsa wasu wato fitattun fina-finai 22 bisa zargin karya ka'idojin hukumar.
Mun ba da sati ɗaya, duk wanda ya ji sanarwar to ya kawo fim ɗin mu ta ce idan har ya cika dukkan sharuɗa mu bashi certificate na duk inda zai je a nuna shi, to yana da wannan damar.
Muna tafa da wasu rahotannin, amma sai mun fara da labaran duniya daga bakin Ibrahim Yusuf Muhammad.
Donald Trump da Vladimir Putin sun yi wata tattaunawa ta wayar tarho ta sa'o'i 2 kan batun yaƙin Ukraine, inda shugabannin biyu suka ce tattaunawar ta gudana cikin aminci. A wani saƙon da ya wallafa a shafin sada zumunta bayan wato tattaunawar, shugaba Trump ya ce Rasha da Ukraine za su fara tattauna batun tsagaita wuta nan take domin kawo ƙarshen yaƙin.
Mr. Putin said we're on the right path, but it doesn't seem as if much has changed.
Wakilin BBC ya ce Mr. Putin ya bayyana cewa ana kan hanya madaidaiciya, amma babu alamar cewa wani abu ya sauya. Amurka da ƙasashen Turai dai na matsawa Rasha lamba kanta amince da tsagaita wutan kwana 30 ba tare da wani sharaɗi ba, amma Rasha ta ki amincewa da hakan. Mr. Putin da ya kara da cewa Moscow a shirye take ta yi aiki tare da Ukraine kan wata yarjejeniya game da tattaunawar zaman lafiya nan gaba. Isra'ila ta ce manyan motoci biyar ɗauke da abincin jarirai da magunguna da kuma garin fulawa sun shiga Gaza bayan haramta shigar da kayan agaji na makonni 11. An yanke shawarar kawo ƙarshen haramcin ne wanda ya kusa tura Gaza cikin ƙangin yunwa bayan matsin lamba daga Amurka. Amma duk da wannan matakin na Isra'ila, tana kan ci gaba da lugudan wuta a sassan Gaza.
Throughout the day, Israeli artillery units and airstrikes could be seen and heard.
Wakilin BBC ya ce a wunin yau baki ɗaya ana gani kuma tare da jin karar hare-haren da Isra'ila ke kaiwa a yankin arewacin Gaza. Tun da farko dai Netanyahu ya ce Isra'ila za ta karɓe iko da zirin Gaza baki ɗaya domin hana Hamas wawushe kayan agaji. Shugabannin ƙasashen Burtaniya da Faransa da Canada sun fitar da wata sanarwa ta haɗin gwiwa inda suka yi Allah wadai da matakin da Isra'ila ta ɗauka na faɗaɗa ayyukan sojin da take gudanarwa a zirin Gaza, suna masu cewa haka bai dace ba. Sun ce idan har ba a dakatar da hare-haren tare kuma da ɗage haramcin da aka yi na shigar da kayayyakin agaji cikin yankin gaba ɗaya ba, za su fara nazarin irin matakan da za su ɗauka kan Isra'ilar. Ƙasashen uku da suka bayyana goyon bayan su ga yunkurin tsagaita wuta da Amurka ke yi sun yi kira ga Hamas da ta gaggauta sakin dukkan sauran mutanen da suka yi garkuwa da su. Da labarin na zuwa muku ne dai daga nan sashen Hausa na BBC. Shugabar ƙasar Tanzania Samia Suluhu Hassan ta zargi masu fafutuka na ƙasashen waje da yin katsalandan a cikin harkokin cikin gidan ƙasar da kuma ƙoƙarin kawo barazana ga zaman lafiya. Ta faɗi hakan ne bayan an hana wasu lauyoyi da masu fafutuka na ƙasar Kenya shiga ƙasar ta Tanzania domin sa ido kan shari'ar cin amanan ƙasa da ake yi wa babban ɗan adawar siyasar ƙasar. An zargi Tundu Lissu da yin kira ga jama'a da su hargitsi wato da su hargitsa zaɓen ƙasar da za a goyi a watan Oktoba mai zuwa. Jam'iyyarsa ta Chadema ta daɗe tana neman sauye-sauye a tsarin zaɓen ƙasar da suka ce na taimakawa jam'iyya mai mulki. 'Yan adawan dai na kallon shari'ar a matsayin bita da kullun siyasa gabanin zaɓen mai gabatowa da shugabar ƙasar ke neman sake tsayawa takara. 'Yan sanda a El Salvador sun kama wata babbar lauya mai kare haƙƙin bil'adama wadda ke wato ke kare 'yanci ranar da Amurka ta kora a kwanan nan. Ana zargin Ruth Eleonora Lopez da wawure dukiyar ƙasa, zargin da ta ce yana da alaƙa da siyasa.
Ruth Lopez is the chief legal officer at Cristosal.
Wakilin BBC ya ce Ruth Lopez ita ce babbar jami'ar shari'a a ƙungiyar Cristosal, babban ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta El Salvador, wadda ta ce har yanzu ba a san inda lauyar take ba. Lopez ta kasance mai tsananin sukar manufofin shugaba Nayib Bukele, wanda ya aika da dubban mutanen da ya kira 'yan daba zuwa wani katafaren gidan yari. Manufofinsa dai sun yi matuƙar rage yawan aikata laifin kisan kai a El Salvador, amma masu fafutuka sun ce matakan gwamnatin sun saɓa wa dokokin kare haƙƙin ɗan adam. Duk ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
A gaida Ibrahim Yusuf Muhammad. To yanzu kuma sai rahotanni. Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce ƙasarsa za ta ƙwace iko da Gaza yayin da take ci gaba da zafafa har-hare ta ƙasa. Isra'ila ta kuma amince ta bayar da damar shigar da kayan agaji zuwa Gaza bayan da ta bayyana cewa ta ɗauki matakin ne saboda matsin lamba daga ƙawayenta. Ga rahoton Aisha Sharif Baffa.
An shafe yini guda ana ji ko ganin yadda Isra'ila ke lugudan wuta da makaman atilari ko kuma kai hari ta sama a sassan arewacin Gaza. Hayaƙi duk ya turnuƙe sararin samaniya, sannan ga ƙura na tashi daga baraguzan ginin da har-haren suka rusa a birnin Gaza. Isra'ila ta ce tana kai harin ne kan wuraren da 'yan Hamas suke. To amma rahotanni sun ce an kashe akalla mutum 130 a cikin sa'o'i 24, yawancinsu kuma mata ne da ƙananan yara. Wata majiya daga rundunar sojin Isra'ila ta ce an ƙyale manyan motocin ɗaukar kaya ɗauke da kayan agaji daga Majalisar Ɗinkin Duniya sun shiga cikin Gaza tare da kayan abinci da suka haɗar da na jarirai cikin Gaza, watanni 11 bayan Isra'ila ta toshe duk wasu hanyoyin shigar da kayan agajin. Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce matakin da suka ɗauka na ƙyale a shigar da takaitattun kayan agaji ga Falasɗinawa miliyan 2.100 zuwa Gaza ya biyo bayan matsin lambar da suka fuskanta daga ƙawayensu da kuma wasu sanatocin Amurka. Cikin wani bidiyo da ya yi inda ya gabatar da jawabi, Mr. Netanyahu ya ce sai Isra'ila ta karɓe ikon Gaza. Benjamin Netanyahu ya yi bayanin dalilinsa na hana shigar da kayan agaji a tsawon watanni 11 da suka wuce, inda ya ce saboda a matsawa Hamas lamba ta saki sauran mutanen da take tsare da su. Mai magana da Majalisar Ɗinkin Duniya ta shaidawa BBC cewa akalla manyan motoci ɗauke da kayan abinci da sauran kayan agaji 500 ake buƙata a kai cikin Gaza a kowace rana. A makon da ya gabata, ma'aikatar lafiyar Hamas ta ce a cikin makonni 11 da aka hana shigar da kayan agaji, yara 57 sun mutu saboda rashin abinci mai gina jiki.
A gaida Aisha Sharif Baffa. To idan muka je Najeriya, wani rahoton kamfanin da ke bincike kan sha'anin tsaro a yankin Sahel ya ce 'yan bindiga masu satar mutane sun fara kora zuwa wasu jihohin kudanci sakamakon yakarsu da jami'an tsaro ke yi a yankin arewa maso yamma. Rahoton ya ce sama da mutum 1,000 aka kashe a watan Afrilu kawai a hare-haren da 'yan bindiga da mayaka masu iƙirarin jihadi suka kai a Najeriya. Kuma a cewar rahoton, jihar Zamfara ce kan gaba wajen yawan mace-macen da kuma yawan mutanen da aka sace domin kuɗin fansa. Dr. Kabiru Adamu shine shugaban kamfanin na Beacon Consulting, ga kuma ƙarin bayanin da ya yi wa Auwal Janyau.
Irin ƙaimi da su jami'an tsaro suka ƙara, har dai rundunar sojan Najeriya da irin hare-hare da take kai ma 'yan bindiga kuma take samun nasarar kashe manya-manya daga cikin kwamandojin su kenan. To wannan sai ya kai ga su 'yan bindigan suna matsawa kusan guduwa daga wurare inda suka san ana kai wannan hare-hare. Mun fara ganin sabbin matsaloli na tsaro na bulla a yankunan da ke da iyaka da arewacin Najeriya. Misali yanzu a jihar Kogi da iyakar ta jihar Kwara da kuma jihar Ondo da kuma jihar Niger. Muna ganin irin waɗannan matsaloli na tsaro suna ɓulla kai, har dai satan jama'a don karɓan kuɗin fansa, wanda yadda rahoton namu ya nuna an samu ƙari na kusan kashi 46% a watan 4.
E, watan Afrilu kenan. To kamar adadin mutum nawa kenan za a ce rahoton ku ya ƙididdige an kashe a watan na Afrilu?
To mutum 92,000 aka kashe a watan Afrilu, wanda kuma in kai jimlan mace-macen da aka samu daga watan 1 Januwari kenan zuwa shi watan Afrilu ɗin, watan 4, ya kama kusan mutum 4,700 a cikin wannan lokacin.
To kamar ina ne matsalar tafi kamari daga cikin waɗannan alƙaluma?
To a arewa maso yamma kashi 71% a wannan yankin ne. To haka kuma in ka zo ga jihohi, in muka tsaya ga satan jama'a don karɓan kuɗin fansa kenan, jihar Zamfara Ita ce tafi samun wannan matsalar na satan jama'a don karɓar kuɗin fansa. Haka ma a mace-mace ita jihar Zamfara ita take gaba. Na biye da ita game da mace-mace sai jihar Borno. Ta uku jihar Katsina.
Yawan su waɗanda aka sace domin kuɗin fansa ɗin adadinsu nawa ne a watan na Afrilu?
To adadin su gaba ɗaya mutum 1,178 aka sace a watan Afrilu ɗin kenan. Shi ma haka idan muka haɗa da watan ɗaya zuwa shi watan huɗu, watan Afrilu, an sace mutum 3,000 da kusan 800 a wayannan watannin guda huɗu.
To kamar waɗanne irin shawarwari ne rahoton ku ya bayar na yadda kila za a iya kawo ƙarshen waɗannan matsaloli na tsaro?
A watan huɗu ɗin saboda cewa ita gwamnatin tarayya ta ƙara irin haɗin kan da take da shi da gwamnatin jihohi don a samu ƙarfafa shi tsari da ake bi wurin tafiyar da tsaron. Mun kawo shawarar cewa matsalolin da ke faruwa a ƙasashen da suke kewaye da Najeriya suna da tasiri sosai a wurin taɓarɓarewar tsaro a Najeriya. To majalisa tana da rawa da za ta taka sosai a nan saboda irin haɗin kan da ake da shi tsakanin majalisu na ƙasashe. To har da buƙatar a saka jama'a cikin tafiyar, don shi kaɗai ne zai inganta irin tattara bayanai da tantance shi da ake yi da kuma tabbatar da cewa an yi amfani da damar da ake da shi na haɗin kai da jama'a ɗin wurin magance matsalar.
Dr. Kabiru Adamu, shugaban kamfanin Beacon Consulting da ke bincike kan sha'anin tsaro a yankin Sahel. To, jihar Borno na daga cikin jihohin da ke fama da matsalar tsaro a Najeriya, inda gwamnan jihar Babagana Umara Zulum ya roƙi gwamnatin ƙasar ta fito da sabbin tsare-tsaren da za su taimaka wajen kare ƙaramar hukumar Marte daga fadawa hannun mayaƙan Boko Haram da ISWAP. Zulum ya bayyana haka ne lokacin wata ziyara da ya kai garin jiya da maraice. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar.
Kafin ziyarar gwamnan, kusan dukkan mazauna garin sun gudu sakamakon harin da mayaƙan Boko Haram suka kai masu tsakar dare a ranar Juma'a, lamarin da ya tilasta masu tserewa. Wannan wani ɗan asalin garin Martane wanda harin ya ritsa da shi.
Sakaran jiya ne wannan abun ya faru, sai abun lokacin da ya faru wannan kusan ƙarfe 1 zuwa 2 wannan abun.
Karfe 2 na dare kenan?
Eh, ƙarfe 1 zuwa 2 kawai. Sun kawo hari kawai mu ma muka ji kai harbe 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 harbe, muka ji kawai je mu shiga gidan mu mun zauna. Washe gari kawai kowa muna gani kowa ya tara kayan shi kawai zuwa Dikwa zuwa Dikwa kawai mu ma mun gudu mun zo Dikwa. Kowa ya tashi ya bar gari. Washe gari kuma mun sake komawa. Mun sake komawa da security mun zauna, kuma da yamma kamar ƙarfe 4 war haka muka gani security kuma sun sake fita zuwa Dikwa.
Sai kuma kuka fita kenan kuka bi su?
Eh, mu ma muka sake biyo Dikwa mun dawo. Sun barna yanzu bayan da muka bari sai daga komawa mu sai an kona mana sakatariya, sun kona mana loji namu guda biyu wannan duk sun kona, kuma akwai kuma gidajen na asibiti wannan.
Da an kona su.
Eh.
Gwamna Baba Gana Zulum dai ya ce ya kai ziyara Martane domin samar da haɗin kan jama'a da ƙarfafa masu gwiwa da kuma ci gaba da tallafawa hukumomin tsaro domin ganin suna gudanar da ayyukansu yadda ya kamata. Ya zuwa safiyar yau Litinin dai, mutanen garin na Marte da dama sun koma gidajensu bayan ƙura ta lafa, kamar yadda wani ɗan garin ya shaidawa BBC.
A yanzu alhamdulillah security ma yanzu mun samu ƙarfi, yanzu security da aka kai yafi na dama, yanzu muna da amata, muna da kayaki mai kyau mai kyau da sojoji muna gan su wannan maran mu ya kwanta kawai. Zuwa mun koma da iyalin mu duk muna gida yanzu, alhamdulillah mun gode.
Gwamnan jihar Borno ya ce abin takaici ne yadda bayan kusan shekaru 4 da mayar da mutanen garin Marte muhallinsu, sai gashi sun fada yanayi na fuskantar harin 'yan Boko Haram cikin kwanaki 3, inda aka sake tarwatsa da dama a cikinsu. Ya jaddada buƙatar ganin gwamnatin tarayya ta ɗauki matakan gaggawa domin ganin an kaucewa komawa gidan jiya dangane da matsalar tsaro a jihar ta Borno, musamman a fannin kai hare-hare a ƙauyuka da ke tarwatsa jama'a. A baya-bayan nan dai, mayaƙan Boko Haram sun mayar da hankali wajen kai hari a ƙauyuka da barikin soji, wani abu da ke nuni da yadda suke yunkurin nuna cewa suna da sauran ƙarfinsu, ba kamar yadda hukumomi suka sha cewa sun durƙusar da mayaƙan ba. Badamasi Abdulkadir Muktar, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To a Najeriya da kuma Nijar yanzu ƙarfe 9 ne saura minti 16. Nabeela Mukhtar Uba ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Gaba cikin shirin muna tafa da labarin wasanni. Kafin nan, hukumar ta ce fina-finan Hausa ta jihar Kano ta yi ƙarin haske kan matakinta na dakatar da watsa wasu fitattun fina-finai 22 bisa zargin karya ka'idojin hukumar. Hukumar ta ce ta ɗauki matakin ne bayan wani taro da masu ruwa da tsaki kan harkar fina-finai suka gudanar. Ga rahoton Raliya Zubairu.
Dakatarwar tana da alaƙa ne da ƙorafe-ƙorafen da hukumar ta ce fina-finan Hausa ta jihar Kano ta riƙa samu akan cewa ana sakin waɗannan fina-finan ne ba tare da an kawo su a gabanta ba domin ta tace su. Abba El Mustapha shine shugaban hukumar, ya kuma yi ƙarin bayani ta waya tarho.
Babban aikin wannan hukumar da nake jagoranta ko nake shugabanta ta hukumar tace fina-finai da ɗabi ta jihar Kano shine tace fina-finai. Kuma duk abin da za a ce kamar fim idan zai fita ba a tace shi ba, to gaskiya fi sabilillahi akwai matsala, musamman yadda muke samun korafe-korafe akan shirin da ake ta yi wanda ake saki wanda ba su zo gaban hukuma an tace ba.
Waɗanne irin ƙorafe-ƙorafe ne kuka riƙa samu?
Ban ƙorafi shine na hukumar ba a tace ba. Sannan kuma akwai irin abubuwa da suke faruwa a cikin fina-finan da za ka ga cewa an rubuto mana wanda ba sai mun yi disclosing ba, amma dai ya kamata a ce dai an kawo fina-finan nan sun biyo ta hukuma yadda tsarin yake, yadda doka ta ce.
Wani mataki za ku ɗauka ga waɗanda ba su ba da haɗin kai ba?
Doka sai ta ce mataki ne na shari'a. Kin ga wannan shari'a ce, ko kuma in ce alkali ne zai iya yanke hukuncin duk abin da zai zo iya faruwa.
Hukumar ta kara da cewa ta ɗibarwa masu shirya fina-finan dogon zango wa'adi domin su kawo fina-finansu a gabanta domin ta tace su kamar yadda doka ta tanada. Ta kuma yi gargaɗin cewa idan ba su yi hakan ba, to za ta ɗauki mataki na gaba.
Mun ba da sati ɗaya, duk wanda ya ji sanarwar to ya kawo fim ɗin mu duba mu kuma tace, idan har ya cika dukkan sharuɗa mu bashi certificate na duk inda zai je ya saka shi ko kuma ya ɗora shi ko kuma a je a nuna shi, yana da wannan damar.
To kuna ganin kamar za ku samu haɗin kai?
Insha Allah. A yanzu haka ma da muke muna tattaunawa ne da manyan masu shirya fina-finan na Kannywood gaba ɗaya da kuma manyan ƙungiyoyi ga sunan muna tattaunawa, kuma insha Allah za mu fitar da mafita, kuma mafitan mu za ta zama mafita mai kyau da izinin Allah.
Wasu daga cikin fina-finan dogon zangon da matakin ya shafa sun hada da Labari Na, Daɗin Kowa, Manyan Mata, Garwashi, Jamilun Jidda da Gidan Sarauta da sauransu. Masana'antar fina-finai ta Kannywood ta fuskanci koma baya wajen samun kuɗaɗen shiga a shekarun baya-bayan nan. Wannan ne ya sa masu harkar fina-finan Hausa suka sauya salo, inda da dama daga cikinsu sun mai da hankali akan fina-finai masu dogon zango waɗanda ake watsawa a talabijin da intanet. Raliya Zubairu, BBC Hausa a Abuja, Nigeria.
To tuni dai haɗaɗɗiyar ƙungiyar masu shirya fina-finai ta Najeriya MOPPAN reshen jihar Kano ta mayar da martani, inda ta ce sun tattauna da shugaban hukumar ta ce fina-finan kuma an fara samun maslaha. Hukumar kuma ta yarda ta ƙara mako ɗaya a ci gaba da sakin fina-finan da suke a layin fitowa don kada masu fina-finan su yi asara. To har yanzu muna Najeriya, hukumar hana fasakauri ta kwastam a Najeriya da takwararta ta Jamhuriyar Benin sun kaddamar da wata sabuwar na'ura da za ta dunkule harkokin kasuwanci da hada-hadar iyaka a tsakanin ƙasashen. Shugaban hukumar kwastam a Najeriya Adewale Adeniyi shi ne ya sanar da hakan yau Litinin a yayin taron kaddamar da shirin a ofishin hukumomin ƙasashen biyu na haɗin gwiwa da ke kan iyakar Seme da Krake. Abdullahi Aliyu Mai Wada shi ne mai magana da yawun hukumar ta hana fasakauri a Najeriya, ya kuma yi wa Khalifa Shehu Dokaji ƙarin bayani.
Watakan da kwai wani tsari ne wanda ita hukuma ta ECOWAS wanda ta kawo domin inganta kasuwanci tsakanin wannan ƙasashe da suke makwabtaka da juna. Shi wannan taron gaba ɗayan shi inganta kasuwanci ne. Kuma abin da ake nufi da inganta kasuwanci shine da kwai wani tsari na na'ura da ake kira Sigma wanda zai ba da damar a samu hanya a yassare ma jama'a wanda za su ɗauko kaya, misali sun ɗauko kaya daga Lagos Abidjan corridor, maybe an ɗauko kaya misali daga Abidjan kuma ana son a kawo shi Najeriya. To da kwai kayan da suke wucewa on transit.
To wannan dama ne yadda za a haɓaka shi, a inganta shi, ya zamanto da kwai abin da suke kira a turance connectivity tsakanin wayannan ƙasashen ta na'ura mai ƙwaƙwalwa ko kuma ta yanar gizo-gizo, yadda zai zamanto cewa ba a samu wani abin da zai hana kaya su wuce tsakanin ƙasashe ba a cikin wannan ƙasashe na ECOWAS ɗin.
To kamar ta wane hanyoyi wannan sabuwar fasaha da aka fito da ita zai wajen bunƙasa harkokin kasuwanci da cinikayya tsakanin ƙasashen biyu da kuma shi yankin na ƙasashen yammacin Afirka ɗin?
So watakan in ka lura, kullum a kasuwanci mu mun fi kasuwanci tsakaninmu da ƙasashe wanda suke wajen Afirka. So ya kamata amfanin ECOWAS shine zuwan ta daga cikin ɓangaren ta shine zamanto cewa an samu haɗin kai, an samu ci gaba domin a aiwatar a ingantar da kasuwanci tsakanin wannan ƙasashen. So wannan taro in an ce ma an kawo na'ura ta yanar gizo-gizo inda zai zamanto idan manifest ko kuma wani wannan ɗin kaya misali ya sauka a Cotonou ko kuma ya sauka misali a Ghana, kuma kayan nan ana son a kai shi a Najeriya, mu in kunna kwamfuta ma a Najeriya za mu ga kayan nan. In ya zo aka sauke shi zai ringa bi ƙasa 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 har ya ƙaraso Najeriya. So kaga an inganta kasuwanci tsakanin mu wannan ƙasashen ta yamma ta Afirka gaba ɗaya kenan. So
Kamar wane tabbaci ne wannan karan irin waɗannan fasahohi za su tabbatar da cewa kwalliya ta fara biyan kuɗin sabulu, musamman
Shugaban ƙasa kuma ya mutu yana da kimanin shekaru 89. Kaga shi ya manyanta.
Ƙwarai
Kalli ma fa kayan da yake
karɓuwarsa ma a sauran
kuwa, gashi nan,
jikinsa ma
ƙasashe,
wallahi gashi nan,
ba wani kaya ne na
tun da iya yanzu
farar riga dai
wani
Najeriya da
ga ta nan, kuma ga matarsa
kyale-kyale ba.
maƙociyarta Benin ake wannan
can a gefe ita ma.
A gefe ita ma ji kayanta fa.
shiri?
Ai
Mm.
Ba wani kyale-kyale, kana gan kayan irin kaman kana dai
tasirin shi ne ya ba da dama ya zamanto
Ƙwarai da
ganin su dai
gobe goben nan ba a
gaske, da
ba masu shi
ce a jira
yake an ce
ba.
sai wani satin ba ko sai nan da sati
tsohon ɗan yaƙin sunkuru ne,
Tsoho yawa, eh, tsoho ɗan yaƙin sunkuru
2 ko sati 3. Sannan
ɗan abun nan
ne.
kuma yau na rana
ne, kamar irin ɗan
Yan tawa yan
na farko an
gurguzu ne haka.
gurguzu ne
kaddamar da wannan abu ne
Mm.
yawa.
a shugaban
Shugaban ƙasa na
Kamar irin waɗanda
hukumar kwastam ta Najeriya
yanzu.
muke ce ma comrade kenan
wato kan Bashir Adewale
Yau to comrade ne shi
a nan
Adeniyi ya
ma
wurarenmu.
halarci wannan taro
Uruguay.
Eh, to shi ne.
a inda aka yi shi a Seme border.
To shi wannan shugaban ƙasar da mai ci a yanzu na Uruguay ɗin,
So gobe.
Mm.
Yamandu Orsi, shi ne ya sanar da shi mutuwar wanda ya gada ɗin a shafinsa na X, yake cewa sun gode mishi da komai da kuma irin ƙaunar da ya nuna ma ita al'ummar ita a ƙasar Uruguay da kuma rayuwarsa da ya tafiyar cikin sauƙi ba tare da wani tashin hankali ba.
To. Mm. Ƙwarai.
Aka aka yi
Lallai dole su gode masa, don a lokacin da yake raye an ce baya cin albashinsa na shugaban ƙasa. Zai eh zai ɗibi zai ɗibi kawai abin da ke zai ishe shi lalura ne, sai ya ba ya ce a raba ma talakawa.
hidima, ana yana hidima da su. To kaga da shi kenan shi da shi a raba talakawa. To kaga da ma misali a ce na dan riƙe wani abu na albashin nasa, dole zai fi haka.
Mm. Zai fi haka.
To kaga ba amfani ke da albashin nasa ma, ko misali bai ɗauki wani kuɗi ba dai na, to kaga shi ba yi yake ba.
Haka. Ƙwarai da gaske. Mm.
Kuma dalilin A lokacin mutuwarsa Beetle kira Volkswagen Beetle ita ce da shi, sai kuma kuɗi da ya bari dala 1,800, wato kwatankwacin naira miliyan 2.9 a kuɗin Najeriya kenan.
To a lokacin mutuwarsa kenan nawa yake da? Wan eh, eh. Allah sarki. Eh, haka.
Ita kuma mai ɗakinsa, ita kuma abin da take da shi tana da wai gona haka da kuma irin motocin da ake amfani da su, tractors ɗin nan, wurin amfanin gona na noma yau, sai kuma wani gida ƙwaya ɗaya.
Mm, mm. Eh, na, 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 na noma. Mm.
Da kuɗin wannan gidan shi ya kai dala 215,000, wato kaman naira miliyan 344 shi kenan.
Haka. Mm. Na'am.
To kaga kamar mata mata fi shi arziki.
A wata ƙasa ma sai ki ga ko wani ƙaramin ma'aikacin gwamnati ya wuce tara irin waɗannan abubuwa.
Ya wuce irin wannan, ya bar bai to shi Beetle ya bari wasu gani ya bar motoci.
Tunda misali a Najeriya ai kin ga akwai lokacin da hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta gano ma'aikatan gwamnati ma da ke da abin da rukunin gidaje, abin da ake kira estate.
Gidaje shine estate. To balle kaga shi shugaban kasa ne, kaga abin da suka mallaka shi da matar tasa.
Mm.
To sakamakon irin halayyarsa da kuma irin abubuwan da ya nuna a ƙasar, sai aka gwamnatin ƙasar ta ayyana zaman makoki na kwanaki 3 saboda martaba shi.
Ayya, ai dole ai martaba shi haka.
Ai yayi kaman gaskiya ya bar tarihi.
Ya nuna son ƙasa da talakawa haka a duniya baki ɗaya.
Ai ba ma a ƙasarsu ba, ma duniya. Ya kamata ka gani wannan abun koyi ne.
Haka, ƙwarai da gaske. To ina ganin daga ƙasar Uruguay bari mu je ƙasar Faransa, inda aka kama wani mutum wanda aka ce ya karya tarihin karya dokokin tuƙi a Faransa wanda ba a taɓa yi ba.
To fa. Har sau nawa?
Wato wannan mutumin ya shekara 28 yana tuƙin mota ba tare da lasisi ba, sannan ba tare da takardun mota ba, sannan ba tare da inshora na mota ba.
Haka yake tuƙi kara zube. Haka yake yi kara zube yake tuka mota.
Haka yake, bai da lasin, ba takardun mota, ba inshora, kuma ya shekara 28 yana tuƙi ba a gano shi ba.
Ba inshora. Ba a gano shi ba. Ikon Allah.
To sai dai a makon jiya ne wasu 'yan sanda a garin Ron suka tare shi, suka fara bincikensa, suka duba lambar mota, Suka tambaye shi lasisinsa.
Babu.
To nan ne yake gaya musu cewa shi bai da lasisi. To sun ɗauka ma wasa yake, ya ce gaskiya bai da lasisi. To da suka duba sai suka ga ashe an soke lasisinsa na tuƙi tun 1997.
Tun 1997.
Yau shekara 28 kenan.
Ikon Allah.
Da aka soke mai lasisi saboda an kama shi da laifin yana tuƙi cikin maye.
Ah, wannan shi yasa aka soke.
Aka soke lasisin
Kuma bai ƙara zuwa ya wannan ba.
Ana ganin idan an soke lasisin ka kenan an hana ka tuƙin mota. To amma shi sai kawai ya ci gaba da tuƙinsa. Sai ya ce kuma tunda an soke lasisinsa ba buƙatar ya je ya canza takardun mota ko ya yi inshora.
Ai za ta tashi.
To amma dai haka ya shekara 28 yana yawon sa.
Dama an ci rana dubu ta ɓarawo Yawwa.
Rana dubu ta ɓarawo, ɗaya ta mai abin nan.
To Haruna, nan kuma ina ga daga Faransa bari mu tafi Ingila.
To.
Labarin daga Ingila ne na wasu iyalai masu arziki.
To.
To su wannan iyalan kaga suna da kuɗi kuma ana mutunta su. Shi sunan mai gidan Peter da matarsa Ann McGill da kuma 'ya'yansu biyu suka je yin kasan su.